Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Abu Khalifa, kashi na 39 na marubuciya Momin Musin. Da fatan mun sha ruwa lafiya, Allah ya karɓi ibadunmu, amin summa amin. Haka muka ƙara so falon muna magana. Ban yi rigin kallon sa ba kamar yadda kwari na ke ta bani umarni. Ni kuma na ki, na daure iyakar daurewa ta, na kasa fara'a. Ba tare da na kalle shi ba na ce sannu da dawowa yaya. Tun da ya ji muryata kafin na ƙara so ya ji zuciyarsa tana rawa, gaban shi yana amsa. Gabaki ɗaya ji abin da yake tauna ya wuce ba tare da ya sani ba. Shi ma ɗin bai ɗago ya kalle ni ba, ya ce min yauwa. Na ji wani iri a ƙirjina, amma na share na mai da hankali na kan Asma'u da ke riƙe da Muhin. Durƙusawa ne ina mishi ke goshinsa, na ce sweetheart, zan tafi. Sai na kawo maka ziyara kai da mominka. Asma'u ta ce wai tun da safe Nadiya baki bar zaki tafi ba, zaki bari zuwa dare ba? Na girgiza kai kurin na ce gara na tafi din yanzu. Ai da yanzu da daren duk ɗaya ne, ina inna? Ta rasa yadda kai alamun da ita ma bata ji daɗi ba, ta ce tana ɗaki. Na miƙe na nufi ɗakin, zuciya ta cike da ƙuna, amma na daure ba na son a gane. Zaune take tana duba littafin addini, na durƙusa na gaida ta. Ta ce ina zuwa haka kuma? Na gida zan koma, dama mun yi waya da anti jiya, na ce zan taho yau. Na mance kafin ki kwanta ban faɗa miki ba. Murmushi ta na manya ta ce zuwan yayin naku yasa zaki gudu ko Nadiya? To ina ruwanki da shi, nan ma fa gida ne, ni ma kamar mahaifiyarki nake. A ina ba haka ba ne, Allah kawai dai ina son komawar. Shikenan Nadiya, Allah ya albarka ya baki mijin da zaki nutsu da shi. Mun gode ƙwarai da gaske, ki gaida Aisha. Na tashi ina amsa mata da za ta je insha Allah. Na fito, Sumayya na biye da ni riƙe da akwati na, har sannan yana nan zaune. Na yi wa Asma'u sallama, ta ce insha Allah za mu zo yawo. Da mun yada wanka sai kun zo. Sai da zan yi kewarka. Na wuce zuwa ƙofar fita, ina jin kafafuwa na kamar an ɗaure min su. Ina buɗe ƙofar na ji muryarsa cikin daurewa da shan kunu. Ya ce dawo ki jira na gama sai na sauke ki. Kamar na jiyo na ce ba na so, ai na san hanya, amma baki na kasa. Na jiyo na ce mashi aka bar shi Allah zan samu abin hawa. Ai safiya ce. Uban bai sake tanka mun ba. Asma'u ta ce ki dawo Nadiya ki jira shi mana. Ke ma ai kya fi jin daɗi tunda baki saba da hawan tayar ba. Hannun kujera na samu na zauna ina kallon hannuna kurin. Sumayya ta ajiye trolley din ta ce sai mun zo Nadiya, a gaida anti sosai. Bari na je ne wanka. Yana mata kai kurin ne, ban ce komai ba, dan da na buɗe baki kuka ne zai iya kubce min. Haka ne ta zaman jiransa har na minti 30. Hirarsa ya ci gaba da yi da Asma, wanda ina kallo duk ta tsarku kaɗan kaɗan sai ta ɗauko ta kalle ni, kan kaina a ƙasa yake. In raina ya yi dubu kan ya ɓaci, ko ido na ka kalla za ka tabbatar da hakan. Amma na ci gaba da jurewa sai da ya ga dama sannan ya tashi. Kafin ya fito na riga shi fita, ji nake ina ma ina da fifike da sai dai kurin su gaba na nan. Har da ya kukan na kurin ne, amma ido na ya soma tara ruwa. Motar rufe take, sai da ya zo ya buɗe sannan na shiga, na saka akwatin a baya. Na dawo gaban na zauna dan ma kar ya nemi min magana in na zauna a bayan. Tunda muka fara tafiya ko motsi ban yi ba. Ido na yana kan yatsuna kurin, ko inuwarsa ba na son gani. Inda nake jin bacin raina yana sake hawa. Ni yayi zai wulaƙanta ni, zai ma rashin mutunci. Mu je zuwa. Muna cikin tafiya ne Mabus ya kira ni, sai da ƙirji na ya amsa. Da na ga sunan kuma bana jin zan ki ɗaukan wayarsa. Domin ni bai mun komai ba, cikin ƙarfin hali na daga wayar na kara ta a kunne na. Ina ƙoƙarin daidaita muryata na ce hello ya Mabus, ina kwana? Ji ne kurin an fuske wayar an jefar da ita da ƙarfin tsiya, wanda dole ya wannan wayar ta tashi daga aiki. Cikin tsananin zabura na jiyo ina kallon sa da idona da suka riga suka ciko da ruwan hawaye. Fuskar sa kamar an turo mishi mala'ikan ɗaukar rai. Gudu yake kamar za mu tashi sama. Hawaye na banda zuba babu abin da suke, har muka yi fakin cikin harabar gidan anti. A tsiyace ya taka burkin har inda nake ina jiyo numfashinsa. Jikina har rawa yake saboda kukan da ke cina. Kasa dannewa ne don zuciya ta ciwo take. Na sake shi a fili. Kai da kaji yadda na saki kukan ka san na jima da danne shi.
Bude ƙofar motar ne zan fita, ya riko hannuna. Kin juyowa ne ina ƙoƙarin kwacewa. Ɗaya hannun nasa ya sa yana juyo da fuskata, amma ina na ƙi na juyo. Ƙirji na har ɗagawa yake saboda kuka, don na ji ciwo da bakin cikin jefar min da wayata da yi. Bayan bakin cikin da ya kunsa min bai isa ba, shine zai kara min wani. Ganin ya ki saki na, raina yana sakewa, na juyo ido na da hawaye. Muryata ta koma wani iri saboda tsabar masifar da nake ji. Ka sakan min hannu ko shi ma karya min zakai. Wallahi ba cin kana da girma a idona da mutunci, wallahi ya da ba zan iya controlling din bakin ciki na ba. Kawai ka jefar min da wayata don kurin kar na yi magana da abokinka. To tsoron me kake ji? Ko ko rayuwata ce, ko ko rayuwata taka ce? Ka takura mini bayan wulakancin da kai mu a gaban matarka duk bai ishe ka ba. Shi ne za ka ɗauko min wayata ka wullar min da ita ta wundan motarka. Shi ma cikin ɓacin rai jikinsa har rawa yake ce ban san na jefar miki da waya ba. Kin ɓata min rai ne. Na ce ki ƙyale wannan mutumin, kin ki ƙyale shi. Yanzu kenan hannu za ki kalla ki ce wai shine wanda kika zaɓa. Yi firiti. Rinsa idona ne ina jin sunan yana rasa kunne na zuwa zuciyata, amma da yake raina a jagule yake. San ban ji daɗin hakan ba. Yanda yake kallo na haka nake kallon sa, nace masa me yasa zan rabu da shi, me illarsa? In har yana da aibu ba za ka ba in har yana da aibu ba za ka bar shi da kanwarka Sumayya ba. Me yasa kake katange ni da wani? Kallon ido na yake yi shi ma. Wani iri yake ji a cikin zuciyarsa, soyayya ta tana ƙara suka zuciyarsa. Lumshe ido ya buɗe yana girgiza kansa. Ya ce ke ɗin ce ba na son ya raɓe ki. Ba shi ba, duk sauran maza ma ba na so. Kalaman sai na ji su kamar daga sama suke sauka, a hankali nake son zara hannuna amma ya ki cika ni. Hakan da na yi sai nake jin ina son ji dalilinsa. Dan zuciyata ta fara bani amsa, amma zan fi son in sani in kuma ji da kunne na. Me yasa hakan? Saboda baka ƙaunata, saboda ka fi son na dawoma a gaban anti ban yi aure ba ko? Saboda kai ka riga ka yi naka iyalan, ka kafa a familin ka. Ni in mutu ni kaɗai, ba uwa babu uba babu miji, haka kake so koya? Jin tafin hannun shi ne akan bakina ya rufe yana girgizan kai. Idonsa ya sake rinewa. Hatta jijiyar kansa duk ta fito, bakinsa ya bushe. Ba ina nufin hakan ba, ba dan bana ƙaunar ki ba ka ba dan kuma ina son ki dawoma babu aure ba ko babu family. Ki fahimce ni please, kake yanke min hukunci. Ba hakan nake nufi ba. Muryarsa har rawa take, na kau da kai na ce sake ni na tafi tunda baka da lokacin gaya mun hujjarka. Kaga tunda baka da hujja, baka da hurumin hala ni kula Mahfuz dan yana abokinka. In kuma dan yana abokinka ne shikenan na ƙyale shi, wani zai zo. Shi ma kuma zan gani zaka koran min shi. Da ƙarfi na kwaci hannuna na fice, ko akwati na ban tsaya ɗauka ba. A cikin kwanakin da muka yi da dawowar shi, na kulle shi kamar yadda ake sauka kwaɗo a kulle ƙofa. Idan ya zo gidan anti in zai shekara zauna a falo bana ko kallon sa. In an yi sa'a ma yana falon nan sau tari na sallamarsa zan bar wajen. Anti ba ta ce min komai, ni ma ban ce mata komai ba, haka zai zo ya gaji da zama. Ya yan maganganunsa cewar yanzu na raina shi bana ko gaida shi. Ta ce mishi ai mun fi kusa, ita babu ruwanta. Ban sanya haka ba ran nan sai ga ya Mahfuz ya zo har gidan anti. Na san ya gaji da kirana baya samu. Ya je gidan inna bai samu ba, kila kwatance suka yi mishi ko kuma dama ya san gidan. Sai gashi kuwa suna hira da anti kamar dai dama sun saba. A nan na ji ashe sun saba din, tafiyarsa wani kwas ya sa ya daina ziyartar ta. Bayan ta ba mu waje ne an kawo masa abin sha da na motsa baki. Sai kallo na yake yana murmushi, tun ina haƙuri har na gaji na ce mashi kar fa ka kallo muni na ya Mahfuz. Sarkin dariya yi mai kyau ce ai baki da shi. Da zan gan shi da tuni na gani. Kina da kyau, zan iya cewa ban taba samun macen da kyanta da nutsuwarta ya ɗaukar min hankali ba irin ki. Kalamansa sun tona asirin da yake cikin ransa. Sharewa ne ina miƙo mishi lemo a kwaf na ce ya Abuja da su momi? Karɓa yana cewa momi tana gaida ki da sauran yan gidan. Ta ce ma na zo da baki ku gaisa.
Na zaro ido na waje na ce, "Momi, a'a, ni dai kunya nake ji, ka ce kawai ina gaida ta." Murmushi ya ce, Ba dai surka kika ɗauke ta ba? Ai ko inda haka ne ke ce za ki sha wahala, domin momi babu ruwanta, ya ta ɗauke ki." Ya masa fuska ne na ce, "Wai me kake nufi ya Mafuz, wata surukar kuma?" Ajiye kwaf ɗin yana fuskanta ta sosai cikin mai da hankali ya ce, "Na san kin gane abin da nake nufi, amma duk da haka zan faɗa miki." Ji ne din na susuce, ba na son jin abin da zai ce min, domin zuciyata ta riga ta rufe, babu wanda zai iya shiga ciki bayan wanda ke cikinta, amma ba zan iya watsa mishi ƙasa a ido ba. Zan ba shi dama. Sauke idona ne da kallon ƙwarillar da yake mun, ya ce, "Tun ranar da na fara ganin ki, lokacin da ido na sauka a kanki, lokacin na ji wani abu ya shiga cikin zuciyata. Zan iya cewa lokaci ɗaya sanki da ƙaunar ki ya kama ni, kuma ba ƙarami ba. Ne ta ƙoƙarin ganin kin gane, na jawo hankalinki, sai na ga kamar aikin banza nake yi. Ina yanzu ba zan iya shiru ba, dole zan bayyana miki sirrin zuciyata." Gabaki ɗaya ji nake kujerar da nake kai a kuntace nake. Na kasa ɗago ido na kalle shi. Ashe ko ba ka son mutum, in har akwai kunya tare da kai, ba za ka jure irin hakan ba. Ji nake kamar na nutse saboda kunya. Ina fatan za ki zame min fitilar da ke haska min duk wani farin ciki na. Ina son ki kasance uwar yayana, domin na tabbata za ki ba su tarbiyyar da kika samu wacce nake yabawa da ita. Allah ya sa mu zai samu matsuguni. Ban kai ga bashi amsa ba, na ji an turo ƙofar falon. Tun kafin ido na kai kansa, zuciyata ta amsa. Kamshinsa ya wadatar da ni sanin kowaye. Zuciyata ce ta riƙa wani irin halbawa, tsoro da shakku suka da baibaye, amma na riƙe ina son aro jarumta. Ina son na kure shi, ina son na hasala shi, in ma akwai abin da yake boyewa a kaina dole ya fito. Na gaji da wannan azabtuwar da yake ma zuciyata. Muryar ya Mafuz na ji yana cewa, "A mazaje, iso mana yau, yau da ka kama ni. Ban ji daɗi ba, na so a ce sai daga baya zaka ji labari." Ko ban kalli fuskarsa ba da idansa, raina ya bani a rikici suke. Kuma na san cike yake da tashin hankali. Takunsa na ji yana isowa cikin falon wajen da muke zauna hannun kujerar da ya Mafu zake. Idan sa kaina, amma ba da ni yake magana ba. "Yaushe rabonka da nan gidan? Me kake son faɗa min ne? Eh, wannan yarinya kuma me take yi a nan?" Dariya ya ce, "Tambaya uku a lokaci ɗaya. Easy mana mazaje, yau ai gani na zo kuma zan ci gaba da zuwa. Ina ba fulawa ta ruwa. Ita kuma wannan ita ce fulawar tawa, nan ba da jimawa ba zan ɗauke ta daga nan na maida ta a gidana ta zama tawa. Sai dai na rinka ba ku aranta ko princess?" Jikina rawa yake yi kamar na nutse a wajen, bakina kuma kamar an sa mishi salatif. Kasa magana ne sai murza yatsuna nake. Na kasa sakewa ko kaɗan. Wai kana nufin zance ka zo ko kuma kana neman soyayya? Dan ni ban san da maganar ba haka. Ai da ka yi shawara da ni, da na baka shawara. Sorry babban yaya, tuba nake, tuntuni na soyin haka, amma yanzu ma ai ban makara ba. Ka taya ni kafa kujerata, ta bani zuciyarta. Ko da wajen ba zai ishe ni ba, a hankali zan samu na sakata na wala. Ji ne yayin ya ce, "To shikenan. To ke kin ji me ya ce ko?" Da ƙyar na aro jarumta na ce wa yaya, "Wannan tsakaninmu ne, ka ba mu waje sai na faɗa mishi." Jinjina kai ya idan sai ya ja ce, "To shikenan, bari na shiga ciki." Musabaha suka ya wuce. "Yawa, ina jinki, ya tafi." Hararar wasa ne masa na ce, "Ai ba ina nufin da ya tafi zan baka amsa ba, ina buƙatar kwanaki." Cikin sauri ya ce, "Gobe?" Na girgiza kai na ce, "Ba gobe ba, ka bani sati 2 ko 3." Na fa zuciyar shi ya ce, "Please, ya min yawa. Duk sauran kwanakin da ka ɗauka ba su yawa ba sai yanzu. Ni dai har da gaske kana so na kuma ka shirya za ka aure ni, ka basa haka." Rausayar da kai kamar zai kuka ya ce, "Shikenan, na yadda, amma ba zan jure rashin jin muryar ki ba, za a yi kenan? Wayata ta lalace, idan na gyara zan kira ka." "A'a princess, Ki yi amfani da wannan waya, biyu ce da ni, har sanda za ki gyara taki. Ba na son magana ta nisa, hakan ya sa na karɓa. Babban waya ce da ganin ta ba mai ƙaramin kuɗi ba ce, ta yi min kyau sosai. Na karɓa ina yaba kyanta. Ta gawe ne mishi da snacks ɗin da bai ci ba, na bi shi har mota. A can ma sai da ya ja ni da hira, da ƙyar na yakice shi ya tafi, ni kuma na yau cikin gida. Ta yawan masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.